Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu babban nasarar kama 'yan fashi da mukami da kuma bindigogi da harsashai a wurinsu. Isiyaku Maude, wanda aka fi sani da suna Ɗan Sokoto, unguwar Bacirawa a nan jihar Kano, ya tabbatar da cewa shi ɗan fashi ne kuma ba shi kaɗai yake ba, yanayi ne tare da abokanansa. Sahabi Ɗan Ladi da ke unguwar Ƙofar Mata a nan jihar Kano da kuma Najib Ibrahim da ke unguwar Bacirawa, an same su da bindigogi ƙanana guda biyu, Beretta pistol, ƙirar gida da ƙirar waje, da kuma harsashai masu rai guda 23. Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Ibrahim Adamu Bakori Fedi ta samu babban nasarar kama 'yan fashi da mukami da kuma samowa bindigogi da harsashai a wurinsu. Kamar yadda babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM ya ba da umarnin aiki da tattara bayanan sirri domin magance faruwar duk wasu laifuka, 'yan sanda na Special Weapon and Tactics, wato masu yaƙi da masu hada-hada na makamai ta musamman, wato SWAT, da ke unguwar Ɗorayi a nan jihar Kano, bisa umarnin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, an kai ga nasarar kama wani ɗan fashi da makami mai suna Isiyaku Maude, ɗan kimanin shekaru 37 da ke unguwar Bacirawa a nan jihar Kano, wanda aka fi sani da suna Ɗan Sokoto. Isiyaku ya tabbatar da cewa shi ɗan fashi ne kuma ba shi kaɗai yake ba, yanayi ne tare da abokanansa. Da aka gudanar da bincike na kwakwaf, binciken ya kai ga nasarar ƙara kama waɗansu mutane guda biyu. Akwai Sahabi Ɗan Ladi, ɗan kimanin shekaru 20 da ke unguwar Ƙofar Mata a nan jihar Kano, da kuma Najib Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 32 da ke unguwar Bacirawa a nan jihar Kano. An same su da bindigogi ƙanana guda biyu, Beretta pistol, ƙirar gida da ƙirar waje, da kuma harsashai masu rai guda 23. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya yaba da waɗannan 'yan sanda na yadda suka gudanar da aikin su aka kai ga wannan nasara. Sannan kuma ya ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na adoyi da ake, haɗin kai da ake bamu da kuma gudunmawa a kowane lokaci. Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da su a gaban kotu. Wannan runduna tana kira ga al'umma akan cewa a sanya ido duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba ko kuma akwai zargi, kada a yi shiru, a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa ko kuma a kirawo rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori PhD.